Labaran barka da asuba.
To a labaran za a cewar ƙungiyoyin sun ƙi amincewa da tayin naira 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi da Tinubu ya masu domin kaucewa ƙara farashin man fetur a Najeriya. Kotun ɗaukar ƙara ta kori ƙarar da aka kyare shigar gabanta, inda yake neman ta yi fatale da tuhumar da ake masa ta haraƙallar miyagun ƙwayoyi. Gwamnatin tarayya ta ce buƙatar Dangote na shigo da man fetur cikin ƙasar nan ba abu ne mai kyau ba ga 'yan kasuwa a Najeriya. Sannan a ƙetare, 'yan jam'iyyar Democrat na ci gaba da nuna shakkunsu a kan takarar shugaban ƙasar mai ci a yanzu. Masu haro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. 13 ga watan Muharram na shekara 1446 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina, 19 kenan ga watan 7 na shekara 2024 miladiya. Yau ake gobe sai labari. Yau ne za a fara haska fim ɗin na Mai Martaba kenan, kamar da muka riƙa sanar maku. Kowa za a riƙa haska fim ɗin ne a gidajen kallo na Platinum Cinema da ke kan titin Zaria, bayan sakatare Audu Bako da ke nan kawai, da kuma Dex Biyu da ke kan titin Hotoro. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC Joe Ajaero ya ce gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago sun ƙi amincewa da tayin naira 250,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi da shugaban ƙasa ya yi musu, bisa dalilin cewar za a yi ƙarin farashin man fetur matuƙar aka yi hakan. Ya ce a makon jiya ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya gabatar musu da tayin riƙa baiwa ma'aikata naira 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, amma idan za su ƙyale shi ya ƙara farashin man fetur, wanda kuma hakan ta sa suka ƙi amincewa. A cewarsa, amincewa da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi shine abin da ya fi dacewa domin ceto 'yan Najeriya daga fuskantar wani matsin rayuwa. Yana mai cewar 'yan ƙwadago za su iya sadaukar da rayuwarsu akan 'yan Najeriya domin kuɓutar da su daga yi musu wani ƙarin farashin man fetur. Ajaero ya ce sun amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, kasancewar a halin yanzu za a riƙa sake bibiyar tsarin albashin duk bayan shekaru 3 a maimakon shekaru 5.
Ta wani ɓangaren kuma, jama'a na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan sabon mafi ƙarancin albashi naira 70,000 ga ma'aikatar ƙasar nan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da shi a ranar Alhamis, yayin da wasu ke yaba shugaban ƙasar kan kawo ƙarshen dambarwar ta baibaye mafi ƙarancin albashin. Wasu kuma na cewa sabon mafi ƙarancin albashin ya yi kaɗan idan aka la'akari da yanayin tsadar rayuwa da ake ciki a Najeriya. Wasu daga cikin jama'ar gari sun faɗa manema labarai cewa sabon mafi ƙarancin albashin ba zai wadaci ma'aikata wajen biyan bukatunsu na yau da kullum ba. Sai da wani ma'aikaci mai suna Maci Ubo ya yaba wa shugabannin ƙwadago da gwamnatin tarayya bisa cewa matsaya bayan dogon tattaunawar da aka jima ana yi. Kazalika, ita ma wata ma'aikaciyar gwamnati mai suna Mrs. Liliana Okolo ta ce bata murna kiyan da sabon mafi ƙarancin albashi naira 70,000.
A nan Kano kuwa, gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ja kunnen jami'an da aka ɗora alhakin raba takin zamani akan su guje karkatar da takin da aka raba manoma 52,800 a faɗin ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Gwamnan ya yi wannan gargaɗin ne a lokacin ƙaddamar da rabon takin zamani kyauta ga manoma a faɗin ƙananan hukumomi 44 wanda aka gudanar a gidan gwamnatin Kano a jiya. Gwamnan ya umarci ƙungiyar kare ayyukan cigaban jihar Kano da ta tabbatar da an bi ƙa'idojin da aka shimfiɗa wajen rabon takin da aka tanadar wa manoma. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Alhamis ta rawaito gwamnan na cewa duk wani jami'in gwamnati da aka samu da karkatar da takin zai fuskanci hukunci mai tsanani.
To shi kuwa sifetan 'yan sanda ta ƙasa kenan Kayode Egbetokun ya naɗa mataimakin kwamishinan 'yan sanda Bayolle Suleiman a matsayin sabon shugaban kwamitin karta kwana kan ɓangaren albarkatun man fetur a Najeriya. Jami'in hulɗa da jama'a nan don 'yan sanda ta ƙasa ACP Olumuyiwa Adejobi shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da aka fitar jiya Abuja. Ya ce naɗa Suleiman akan matsayin wani ɓangare ne na yaƙi da masu fasa bututun mai da kuma satar ɗanyen mai a Najeriya. Adejobi ya ce sabon kwamandan dokar ta kwanan ya yi amfani da gogewar wajen gudanar da makamancin wannan aiki a jihar Lagos lokacin da ya jagoranci taron da jami'an 'yan sanda masu kwantar da tarzoma.
A jiya ne aka halaka wani ɗan sanda mai suna Inspector Onuako yayin wani bikin tarbar mataimakin gwamnan jihar Edo Phillips Shu'aibu da kotu ta mayar kan matsayinsa da aka shirya a mahaifarsa da ke jihar ta Edo.
Ɗan sandan na ɗaya daga cikin masu tsaron lafiyar ɗan takarar jam'iyyar APC a jihar Monday Okpebholo a zaɓen gwamna da za a yi a ranar 21 ga watan Satumbar 2024 a jihar ta Edo. Kakakin 'yan sandan jihar Chidi Nwabuzo ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 11 na safe a kusa da kan hanyar zuwa filin jirgin saman jihar, jim kaɗan bayan da tawagar mataimakin gwamnan ta bar filin jirgin saman na Benin. Ya ƙara da cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Funsho Adegboye ya lashe takobin hukunta duk wani ɗan dabar siyasa da aka samu da hannu wajen aikata ɗanyen aikin.
To ita kuwa kotun ɗaukar ƙara da ke zamanta Abuja ta yi fatali da buƙatar dakataccen kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari ya shigar gabanta, inda yake neman ta kori ƙarar zargin harƙallar miyagun ƙwayoyi da ake masa sakamakon rashin ƙwararan hujjoji. A watan Janairun bara mai Kyari ya shigar da ƙarar gaban kotu, inda ya kirarin cewar kamata ya hukumar NDLEA ta ba wa jami'an 'yan sanda damar kammala bincikensu da kuma ɗaukar matakin ladabtarwa a kansa. Kazalika ya ce hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa na da ƙarfin ikon da za ta bincike a kansa, saboda haka kotu ta kori ƙarar da ake yi masa. To sai dai mai shari'a Debokol Banjok ya kori buƙatar ajiya, yana mai cewar babu wanda yi zai sa a kori ƙarar ba tare da an kammala saurarenta a gaban kotu ba.
Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya buƙaci babban mai shari'a na kotun tarayya John Tsoho da ya sauya masa wurin da ake masa shari'ar daga kotun zuwa wata. A watan Yuni ne El-Rufa'i ya kai karar majalisar dokokin jihar Kaduna bisa zargin gwamnatinsa da karkatar da naira biliyan 423 a lokacin yana gwamnan jihar. Tsohon gwamnan ta bakin lauyansa Abdulhakim Mustapha San ya yi kirarin cewa ba a bashi damar mayar da martani akan wata tuhuma da ake yi masa a karar ba. Ya ce ba shi da kwarin gwiwa akan alkalin na ci gaba da sauraron karar, a saboda haka ne yake buƙatar a canza masa wurin da ake shari'ar.
To nan kuma hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa ta fitar da jerin sunaye tare da hotunan fursunoni da suka arce da gidan gyaran hali na Suleja da ke jihar Neja. Idan ba a manta ba, wani mamakon ruwan sama da aka yi ya sanadin lalata katangar gidan gyaran halin, lamarin da ya sa wasu fursunoni sama da 180 suka cika wandonsa da iska, yayin da aka samu nasarar dawo da wasu, wasu kuma har yanzu ba ji ɗuriyarsu ba. Wata sanarwa daga kakin hukumar Abubakar Umar fitar ranar Alhamis ta ce a fitar da sunaye tare da hotunan fursunonin ne domin ganin an sa nasarar dawo da su daga duk inda suke a faɗin ƙasar nan. Ya kuma yi kira ga 'yan ƙasa da su goyi bayan ƙoƙarin hukumar na ganin an zaƙula fursunonin da suka arci.
A nan kuma majalisar dattawa ta gabatar da wani ƙudurin doka da ke neman kafa hukumar shirya zaɓen ƙananan hukumomi ta ƙasa mai zaman kanta. A jiya ne aka yi wa ƙudurin karatun na farko wanda Sanata Sani Musa mai wakiltar Neja ta Gabas ya gabatar da shi. Dokar neman kafa hukumar zaɓen na zuwa ne mako ɗaya bayan hukuncin da kotun koli ta yanke na umartar gwamnatin tarayya ta riƙa baiwa ƙananan hukumomi kasansu kai tsaye daga aljihun gwamnatin tarayyar. Hukuncin dai ya biyo bayan ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar akan gwamnonin ƙasar nan 36 a gaban kotun koli.
Agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 9 ƙaramar hukumar Rimin Gado da Rogo a nan Kano, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Za ku iya bibiyar ma shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Radio 93.1. To maraban ku, bara mu tsallaka zuwa ƙasashen ƙetare, inda shugaba Joe Biden ke ci gaba da fuskantar matsin lamba daga 'yan jam'iyyarsa ta Democrat akan ya ajiye batun sake neman takara a zaɓen shugaban ƙasar. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon shugaban Amurka Barack Obama, wanda har yanzu yake da ƙarfin faɗa a ji, ya faɗa wa ƙawayensu cewar akwai buƙatar Mr. Biden ya nazari sosai akan takararsa, domin yiwuwar samun nasararsa akan Donald Trump na ƙara yin rauni. Sauran manyan 'yan jam'iyyar Democrat ma sun ba wa Mr. Biden wannan shawara a fili ko a sirrance. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka shirya ranar Alhamis da kafofin yaɗa labarai na BBC da Amurka da CBS News suka shirya yayin da cewar Trump ya sha gabansa da tazarar maki 5. A dakace mu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar kula da haƙo albarkatun mai ta ƙasa ta ce har zuwa wannan lokaci matatar man Dangote tana kan matakin gwaji ne, inda ya rage mata kaso 45 cikin 100, sannan kuma har yanzu ba ta da lasisin yin aiki. A hirarsa da manema labarai na fadar shugaban ƙasa a jiya, shugaban hukumar Faruk Ahmad ya ce akwai matuƙar damuwa dangane da man da ake rarrabawa a ƙasar nan. Ya ce Dangote na nema a dakatar da ma'aikatar ko kuma hana shigo da man fetur cikin ƙasar nan, musamman ma man gas ko na jirgin sama da man kalanzir.
Sannan kuma a umarci ɗaukacin 'yan kasuwa masu koma hulɗa da matatar. Ya ce buƙatar tasa ba abu bace mai kyau ga ƙasar nan, musamman ma ta ɓangaren samar da makamashi, sannan kuma ba za ta yi wa 'yan kasuwar mai daɗi ba saboda mutum ɗaya ne zai koma yana juya al'amuran.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ministan wasanni Sanata John Eno ya ce gwamnatin tarayya ta amince da kashe sama da naira biliyan 12 domin gudanar da wasannin Olympics da za a yi a birnin Paris na Faransa kenan a bana. Ministan ya faɗa manema labarai Abuja cewa shirye-shiryen shiga wasannin domin samun nasara sun kan kama yanzu haka. An shirya gudanar da gasar Olympics na birnin Paris karo 33 daga ranar 26 ga watan Yuli zuwa 11 ga watan Agusta a ƙasar Faransa. Haka zalika ana sa ran gudanar da wasannin masu buƙata ta musamman ke daga ranar 28 ga watan Agusta zuwa 8 ga watan Satumbar bana.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta a shekarar 2006 wani bene mai hawa huɗu ɗauke da gidaje 36 da mutane 180 a cikinsa har da sauran wuraren kasuwanci ya rubuta a cikin dare a jihar Legas, inda ya halaka mutane akalla 24. Haka zalika a rana irin ta yau a shekarar 2011 tsohon Firaministan Birtaniya David Cameron ya ziyarci Najeriya a wani ɓangare na ziyarar aiki da yake yi a Afirka.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Daddar Allah tsakar ranar yau birnin Kanon Dabo da Dutse Jigawa za su kasance cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 31, yayin da Gombe da kuma Yola Adamawa za su kasance cikin yanayi na cida bisa ma'aunin Celsius na 29. A kudancin Najeriya, birnin Benin da ke Edo da Enugu za su kasance cikin hadari kenan a bisa ma'aunin Celsius na 30, yayin da Abeokuta da ke Ogun da Kuracen Ondo za su kasance cikin yanayi na gajimare bisa ma'aunin Celsius na 29. Ranka takab labaran sun kammala, sai dai kafin mu sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar ƙungiyoyin ƙwadago sun ƙi amincewa da tayin naira 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi da Tinubu ya yi musu domin kaucewa ƙara farashin man fetur. Kotun ɗaukar ƙara ta kori ƙarar da Abba Kyari ya shigar gabanta inda yake neman ta fatali da tuhumar da ake masa tare kallar miyagun ƙwayoyi. Gwamnatin tarayya ta ce buƙatar Dangote na shigo da man fetur cikin ƙasar nan ba abu ne mai kyau ba ga 'yan kasuwa a ƙasar nan. Daga ƙetare kuwa, 'yan jam'iyyar Democrats na ci gaba da nuna shakkunsu akan takarar shugaban ƙasar mai ci a yanzu Joe Biden.
A rashin kira karen bebe ya ɓata. A rashin kira karen bebe ɓata, kar maganar kenan a yau Juma'a Haji babban rana. Ko Lawale Omoni ne ta ce su suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.